Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Turab, kashi na 8. Mami ta ce, "Kun yi waya da dadinki? Yana hanya." Wani kallon mamaki ne nake wa maman nata. "Ba mi waya ba mami, tun safe nake gwada wayarsa a kashe. Dadi zai dawo babu wanda ya sanar min, ba a kyauta min ba." Ta magana kamar za ta yi kuka. A nan ta yi jifa da handbag ɗinta, ta nufi kicin tana kwala masu aikin su kira. Da idanu Hajiya Zulfa'a ta bi ta da shi, tana addu'a Allah ya canza mata rayuwar Naina. Kusan mangariba suka gama komai, aka jera komai akan dining. Da sauri Naina ta shiga wanka, don ƙarfe 7 daidai jirgin su Dadi zai sauka. Cikin mintunan da ba su 30 ba, ta gama shirya kanta cikin wata doguwar rigar material mai black and red. Ta tattare gashin kanta wuri ɗaya, ta yi fakin ɗinsa. Ɗan ƙaramin gyalen rigar ta ɗauka ta ɗaura kanta, ta yi kyau sosai. Haka ta feshe jikinta da turarenta masu daɗin ƙamshi. Ta saka takalmi flat a ƙafarta baƙi. Ba wani damuwa ta yi da sallah ba, kai tsaye ta nufi faɗin mahaifiyarta. Ta iske ta tana sallah a kan sallaya. Ta ɗan turo baki, ta san za ta makara idan ta tsaya jiran mahaifiyarta. Dai idan tana sallah tana daɗewa bata gama ba. "Mami, sai na dawo." Ta faɗa ta yi hanyar barin ɗakin da sauri. Direba ta samu ya ja ta zuwa airport. Isarsu bai fi minti 10 ba jirgi ya sauka. Zuba ido take yi ta ga ta inda dadinta zai bullo. Watanni 3 kenan bata saka shi a idonta ba. Can ta hango shi yana saukowa cikin baƙaƙen suit. Alhaji Ibrahim Canji kenan, mai kimanin shekara 44 a duniya. Yanayinsa da yadda ilimi ya ratsa shi ta ko'ina. Sai ka rantse da Allah bai taɓa aure ba, ballantana ya ajiye ‘yar kimanin shekara 22 a duniya. Ganin Dadi da wata kyakkyawar budurwa a gefensa yi mungun ɗaga hankalinta, gabanta sai faɗuwa yake yi. Ina kuma Dadi ya samo wannan? Ta faɗa a zuciyarta. Zuciyarta na dokawa. Tana son maminta so na haƙiƙa. Duk da bata jin maganarta, bata fatan wata ta shigo rayuwarsu su su ukun nan a matsayin matar uba. Har da hannayenta ta yi akan ƙirjinta, ga mamakinta sai ta ji ranta ya ɓaci, ta kasa ƙarasawa gurin mahaifin nata duk murnar da take na son ganinsa. Ganin daɗin nata na waige-waige ya ga ta inda zai hango na gida. Umarni ne da ta yi wa direba akan ya je ya amso turoli ɗin hannun daɗin nata. Da haka ta juya zuwa mota, rai a ɓace. Jinginawa ta yi a jikin jeep ɗin da suka zo da ita, tana jiran isowarsu. Ihu Ummi ta ji a kanta tana dariya. Ware idanu ne ta yi tana kallon Humi wadda ke cikin English wears, riga da wando, sai ɗan ƙaramin mayafi da ta yi rolin kanta da shi. Wata 5 kenan rabanta da ganin Humaira Kasim. Amma ta canza, ta ƙara kyau da fresh, kasancewa Humi ba wani hali gare su ba. Abbanta ma ya daɗe da yin ritaya. Sai dai samarinta, ‘ya'yan masu kuɗi su ɗauki nauyin karatunta. Lokaci ɗaya gaban Naina ya wata irin mungun bugawa. Dama Humi ce ta hango da dadanta, to me a tsakaninsu? "Na yi surprising ɗinki shine zaki wani share ni?" Ta tsinkaye muryar Humi a kanta. Ta ɗan yi murmushi, ta yi hugging ɗinta a hankali, take faɗin, "Kin bani mamaki ne Humi, na ganki tare da dadina." Smiling Humi ta yi cikin salon bariki take faɗin, "Yanzu dai ba lokacin magana ba ne, mu isa gida baby." Humi ta juya ta shige backside. Cikin ƙarfin hali ne ta yi hugging ɗin Alhaji Canji, tana faɗin, "Na yi missing ɗinka Daddy sosai." Shi ma rungume yarsa ya gangam yana faɗa mata yadda ya kewarta watanni 3 da suka wuce. Da haka suka nufi mota, a babban falo suka tarar da Hajiya Zulfa'a ta caɓa ado cikin wani uban lace da kuɗinsa zai kai 80,000. Haka ta sha gwalagwalai ta yi kyau. Fuskar ta cike da fara'a ta isa ga mijinta. Ta isa ga mijinta ta taro shi. Shi ma bai wata wata ba ya rungume ta a jikinsa cike da farin ciki. Cike da farin ciki ne na kai kallon iyayen nata. Baƙuwa Humi kuwa hakan yayi bala'in taɓa ranta. Dama haka Alhaji Canji yake son matarsa, yake fatan ta shigo cikin rayuwarsu. Tabbas ta san tana son Alhaji Canji, miji ne na nuna sa'a, amma ya za ta yi da kishinsa? Kai tsaye ne ta ja hannunta tana faɗin, "Mu je baby ki wanka." Da haka ne ta ja hannunta zuwa part ɗinta. Sosai Nena ta yi mamakin canzawa yanayinta yanzu yanzu. Kan gado Humi ta faɗa tana taɓa baki. A gaban Nena Humi ta shiga cire kayanta. Wani kallo Nena ke binta da shi, ba haka ta san Humi ba, ta canza, ta ƙara ƙiba da haske. Cikin ƙarfin hali take faɗin, "Wai ni kam me sirri ne Humi?" Wani murmushi kawai ta saki tana ɗaura tawul take faɗin, "Hutu kawai da jin daɗi baby."
Ke har yanzu kanki a kwali yake, baki san daɗin sex ba ko kaɗan, amma irin ku ne idan kuka fara ba za ku iya kwana 2 ba ku yi ba. Mrs. Naina Canji. Da haka Humi ta shige toilet ba tare da ta jira amsa da Naina za ta bata ba. Naina ta kwanta akan gadon tana juya maganganun Humi a ranta. Bayan ta fito daga wankan, bata ga Naina a ɗakin ba. Ɗan siririn tsaki ta saki, ta zauna akan stool tana tsane ruwan jikinta. Kafin ta fara murzawa fatarta haɗaɗɗen lotion da ke jere akan dressing mirror. Wayarta ta ji ta yi ƙara a hankali, ta tashi ta zuge handbag ɗinta, ta ciro wayar. Haka ta yi mamakin ganin wayarta a kunne, tunda ta san tun kafin su shiga jirgi ta kashe ta. A nan ta tuna da ta kunna wayar ta sa caji a mota. Ta kuma canza SIM card ɗinta. Shiga boy ya bayyana a kan screen ɗin wayarta. Ta saki murmushi gami da ɗaga wayar. Muryarsa ta daki dodon kunnenta. Ya ne baby na? Ta tsinkaye muryar Alhaji Canji cikin kunnenta. Cike da shagwaɓa take faɗin, ina kewarka, ina cikin kaɗaici a wannan wuri. Ta ƙarasa maganar tamkar za ta saki kuka. Tana jin yadda yake sauƙi ajiyar zuciya. Yaya zan yi da ke baby? Ko mu fita a kama miki hotel? No, ka bar shi kawai, Shugabo. Nan ma I'm okay. Sai dai ina kishi, tana jiyo sautin dariyarsa. A yi min afuwa, ba na son Naina ta gano wani abu. Kin santa akwai wayo da bincike. A nan ma sai da ta zo ta tsare ni da magana, wai ya aka yi tafiyar mu ta zo ɗaya. Nan na bata amsa da a jirgi muka haɗu. Kika bani labarin nan za ki zo. Za ta ƙara min wata tambayar, mami ta katse ta akan ta bar na huta haka. Da ƙyar na sha. Ta saki wani shu'umin murmushi, lokaci ɗaya kuma tana sakin ajiyar zuciya. Yanzu dai ki fito, Midina. Oke, ga nan fitowa. Da haka ta kashe wayar. Ganin Naina jingine a jikin ƙofa ya yi mugun ɗaga hankalinta. Haka tana watsa mata wani irin kallo da ta kasa fassara shi. Wasu yawo Humi ta haɗiye. Take warewa Naina idanu, tana faɗin, "Baby, are you okay?" Ɗan murmushi ne ta yi gami da ɗagewa ƙawarta ta gira. Tunda na shigo kike waya, kina kashe ni da wannan salon naki. Wannan kuma wani lion ɗin ne haka, mai sa'a? Dariya Humi ta yi, haka lokaci ɗaya take shirya kanta cikin wasu riga da siket na English wear, wanda ne ta fiddo mata da su, da alama sabbi ne dal. Mu je Midina, na san kina jin yunwa. Amma har yanzu ban daina mamakin wuri na cika zo ba. Dariya Humi ta yi tana saka hular net a kanta mai shige da kayan. Take faɗin, ga na zo Mrs. Fatima, Canji, na yi kewarki da yawa. Tun da ke ba wani mutunci ne da ke ba. Mun yi wa da Sagir ya faɗa min birthday ɗinki saura sati ɗaya. Zai haɗa miki gagarumin party, shi ne na haɗo kayana na zo mu fara shirye-shirye. Ina ma Abuja. Ware idanu ne ta yi, shaf ta manta birthday ɗinta wannan month ɗin ne. Bata san me ya shagaltar da ita haka ba. Oh my God, kawai take faɗi tana riƙe kanta. Ban san da me zan saka wannan guy ɗin ba. Ne ta faɗa cikin dariyar farin ciki. Kin san ko ɗazu mun yi waya ya ce min zai zo Kano jibi? Ban san da me zan biya Sagir ba. Ina jin sa a raina, Humi. Dariya Humi ta yi tana faɗin, ki ba zuciyarki dama ta so shi. Naina, ta ƙaunace sa, ki yadda ki aure shi. Nan take ne ta haɗe rai tana watsa wa Humi wani irin kallo. Sagir ba ajin aure na ba ne. Har yaushe za ki gane hakan, Humaira? Ta yi magana cikin ɗaga murya. Kan wani dalili za ki ce Sagir ba ajin aurenki ba ne? Yana da komai, Naina. Ita ma Humi ce maganar cikin ɓacin rai. Please Humi, yanzu ba lokacin wannan ba ne. Ba lokacin wannan magana ba ne. Zo mu tafi ki ci abinci. Na san kina jin yunwa. Ta ƙarasa maganar cikin sanyin murya, tamkar ba ita ce mai ɗaga murya ba. Tsaki Humi ta doka tana faɗin, ba sai kin yi min tsawa ba Naina, na daina cewa ki baiwa Sagir dama. Idan kika ƙara min ihu, yau zan koma Abuja, komai dare a can zan kwana. Ware idanu ne ta yi tana daƙune fuska, tana faɗin, I am sorry bestie, wallahi na tuba, mu tafi. Yadda Naina ta yi maganar, sai da ta ba wa Humi dariya. Haka suka jera suka nufi dining table. Abin da ba su sani ba shine Humaira ta yi shekara ɗaya da sanin Alhaji Canji. Ko wannan fitar da ya ƙasar London tare suka je da Humi, watansu 3 a can suna holewarsu, rayuwarsu kawai suke yi. Yanzu ma da suka dawo, kai tsaye ta ce za ta bi shi Kano, ta yi kewa ganin Naina, gashi kuma ya zo daidai da birthday party ta. Da ƙyar Alhaji Canji ya yadda Humi ta biyo shi. Ko kaɗan baya son abin da zai samu cincinsa ya zube a wurin iyalinsa, musamman Naina mai mahaukaciyar zuciya.
Muddin Naina ta san Wumi na tare da dadinta, za ta iya kai ta har lahira. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 8. Sai mun haɗu da ku a kashi na 9. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ku dinga kasancewa da mu a kowane lokaci.